مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الأربعاء 29 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiyya. Kamar da aka saba a wannan rana muna karatun littafin Fafiru ilallah, rafin Sheikh Abu Dhar Kalamuni hafizahullah. Muna safi na 205, littafin da yake magana akan ni'ima ta aure. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan wani mutum ya zo neman aure gidanku, ya zama wanda kun yadda da addininsa kuma kun yadda da ɗabi'unsa, fazawwijuhu, to ku ba shi aure. Ashe kun ga wani zai ce to ai da addini da halaye abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, amma wani zuma akan yi gwari-gwari don kowa ya fahimta. Domin wani yakan ɗauki mi'iyari na ya nagarta, yadda ake gane mutumin ƙwarai, ya bashi ya sa shi a ɓangaren ibada kawai. Shi inda mutum yana sallah kullum, yana masallaci ana sallah da shi, yana karatun ƙur'ani, yana azumi, yana zuwa aikin hajji, to wannan ya zama mutumin ƙwarai. A wannan sharaɗi ne na zama mutumin ƙwarai, lallai sai mutum ya zama mai addini. To amma kuma akwai kuma mu'amala tsakaninka da mutane, shine khuluquhu kenan ko ɗabi'u masu kyau. A kowane zaka iya samu a zahiri kamar mai addini, amma bai da ɗabi'u masu kyau wajen mu'amala. So wannan addinin ma na zahiri ne, ba na haƙiƙa ba ne. Amma indai addini na haƙiƙa, sallah mai kyau, azumi mai kyau, to ya kamata a samu ɗabi'u masu kyau. Kamar inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da ainihin ɗabi'u ko da munkar da ababen ƙyama, munanan ayyuka. To dole mutum ya gane cewa zai zama mutumin ƙwarai ne in ya kyautata alaƙa tsakanin shi da Allah, shine addini kenan ko? Sannan kuma ya kyautata alaƙa tsakanin shi da mutane. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wata mata tana kwana sallah ta tashi azumi, amma kuma tana cutar da makwabtanta. Manzo Allah ce tana wuta. Kaga bata zama mutum ne ƙwarai ba. Yawwa. So me yarin ɗabi'u masu kyau ana duba abubuwa guda huɗu. In kana so cikin gaggawa ka gane wane yana da ɗabi'u masu kyau, to ka duba ka binciki abubuwa huɗu zuwa biyar. Abu na farko, suka ce ya zama mutum ne wanda yana da ɗabi'a ta kafful adha, rashin cutar da kowa. Ka tambayi inda yake rayuwa, makwabtansa, abokan sana'arsa, a tabbatar ma cewa baya bai shahara da cutar da mutane ba. In mutum yana cutar da mutane to bai da ɗabi'a mai kyau. Kafful adha, ya zama ya kama cutarwa ko da bakinsa ko da hannunsa.
Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga bakinsa, baya zagi, baya gulman mutane, baya mutane sharri da ƙazafi, da kuma hannunsa, baya taba kayan kowa, baya dukan kowa. To wannan shine abu na farko. Mutanen da suke kewaye da kai, suke mu'amala kai, su ba da shaida cewa baka cutar da mutane. Kaga dan sara suka, kaga yana cutar da mutane ko? Barawo, waye da waye, masu zage-zage da yin mutane kasafi, duk suna cutar da mutane. Ka zama duk wanda ya zauna da kai shekara ɗaya biyu ba zai ba da ainihin abin nan report ɗin cewa ka taɓa cutar da shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, sannan a samu ihtimalul adha, yawwa, ɗaukar daure ma cutarwa. Ya shahara cewa mutum yana da dauriya da haƙuri game da mutanen da yake mu'amala da su. Baka zama mutumin ƙwarai in ya zama baka yafiya, baka rangwame. Ko da kai baka taɓa kowa, amma ka ce kai in an taɓa ka ba za ka ƙyale ba, to wannan an ba shi aure za a ta rigima da shi. Domin shi bai san amai ya kau da kai ba, bai san yafiya ba, kullum yana rigima da mutane. Ko da ko a cikin rigima 10 da zai yi, a 10 nan gaba ɗaya shine mai gaskiya. To duk da yana da gaskiya amma bai da haƙuri. An gane ko? Kada ya zama ana yawan rigima da mutum ya ce ai shi duk rigimar da za a yi da shi shine mai gaskiya. To ina haƙuri kuma da yafiya da kawaici. To dole sai mutum ya zama yana yafiya da kawaici, shine ihtimalul adha. Ana iya cutar da shi ya haƙura. Wani an bashi mace zai iya haƙuri da ita, ko baka ba? Sai abu na uku, sai bazlun nada, da cin ɗabi'un mutane masu kirki, masu ɗabi'u masu kyau, ya zama suna ba da alkhairin da Allah ya ba su. Bi mana kada mutum ya zama marowaci, rowa shahararriya. Kowa yana da rowa, ko wani za a ce bayar da ce ba zan bayar ba. A ba wani rowa da zai zama ya shahara da ita har kowa ya san shi da rowa. In mutum ya shahara da rowa, kada ka ba shi aure, domin rowa cuta ce da take ainihin sukar ɗabi'un mutum. Ba a san mutum ya zama marowaci, rowa shahararra, rowar da zai zama an san shi da ita, a ya zama mai alkhairi, yana iya bayarwa. Bazlun nada ke. Duk ɗabi'un mutum in ya zama marowaci bai zama mai kirki ba. Rowa da abin da Allah ya bashi, kowa da abin da Allah ya bashi. In dukiya Allah ya baka, in ilimi Allah ya baka, kowane mataki da kake kana da abin da zaka iya bayarwa. Yawwa, to ya zama kana da bazlun nada. Sai kuma na huɗu shine talaqatul wajh. Mutum ya zama yana da sakin fuska. Yawwa, ba kullun rai a ɓace ba. Akwai mutanen da su ɗabi'u su kullun cikin ɓacin rai suke, ko bai ce komai kuma dai shi baya dariya. To yanzu ka bashi mace ya zaka ga sai ta dinga jin tsoron sa ko? To wannan abubuwa guda huɗu su ne mafi ya mahimmanci wajen gane mutum mai kirki. To mazala ce idan wanda ya kuka yadda da addininsa, addini kuma abu ne sananne, ɓangaren addini akwai ɓangaren akida, ya zama Ahlus sunna ne wal jama'a ko? Kada dan bid'a ya zo, dan dariƙa wanda ya shahara da dariƙa, ko dan shi'a, ko dan Kala Kato, musamman dan Kala Kato. Ai dan Kala Kato da dan shi'a ko an ba shi aure a iya rabawa. Gwara gwara dan dariƙa in ba dan haƙiƙa ba ne. Akwai dan dariƙa wanda dariƙar shi bata wuce maulidi ba da raɗin suna ko da sarƙa 3 da 7. Wannan da ɗariƙa shi bata wuce nan ba, to da ɗan sauƙi sauƙi in aka ba shi aure sai a haƙura a haka. Amma ɗan Kala Kato, ɗan shi'a ya zo ya ɓoye aƙidar shi aka ba shi aure, in an gano wajibi ne a raba auren. Ɗan shi'a da ɗan Kala Kato, dan wannan gab suke da zama kafirai, wasu ma sun zama kafirai cikinsu. Ko kuma ɗan ɗariƙan da yake ɗan haƙiƙa ne, mai cewa kowa Allah ne, mai ce ma in ya sa Allah ne, shi ma wannan mushriki ne, an ba shi aure a ƙwace. An gane ko? Dole mu rambance tsakanin 'yan ɗariƙa gama gari da 'yan ɗariƙa da suke kiran kansu 'yan faida ko 'yan haƙiƙa, domin kada a je gabarin aure kuma ya asarar lahira ko? Shine man tarzauna dinahu wa khuluquhu. Kaga ashe Ba da an zo neman aure ake bayarwa ba, sai an yi bincike. Sai ka bincika ka san mutum. Mafi yawancin wasu iyaye suna da gaggawa, musamman in yarsu ta daɗe ba ta yi aure ba. Kawai jira ke kowa ya yi ma yanzu kawai. So wajibi ne a natsu a san wanda za a ba aure, domin namiji yana da tasiri a rayuwar mace. Yasa ma musulunci ya haramta mace ta aure wanda ba musulmi ba, kowane irin addini yake. Saboda raunin mace yakan sa ba kowace mace bace za ta iya ainihin tabbata akan aƙida ta ingantacciya a lokacin da ya zama mijinta yana wata aƙida ba wannan ba. A cikin mata 10 kila ka samu biyu da za su iya tabbata kan aƙidarsu ta Ahlus sunna wal jama'a, ko da mijinsu yana wata aƙida. Dole a tabbatar da aƙidar mutum da kuma ainihin ɗabi'unsa. So idan aka samu wannan biyu, to kuma duk wani abu da za a dinga kallo kuma to shari'a bata saka ba. A ce to yaya sana'a shi kuma fa, in dai yana da sana'a shi kenan, ba sai an yadda da ba sai an gamsu da sana'a shi ba. Manan gamsuwa ka ce kai sana'a kaza bata maka ba. A ce a aiki kinafi yake tuka, ka ce a kai ba za ka ba ɗanki kinafi yarka ba, saboda me? Dalilin ka? Kuma wa ya gaya ma har ya mutu kinafi din zai dinga yi? Kuma masu keke napep ba sana'a ba ce? Wani mai keke napep din ba ya fi wani ma'aikacin rufin asiri ba, mai jiran albashi, ko ba ka bane? Kullum zai fita ya samu. In dai ka yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, to insha Allah kowace sana'a yake mutum ne na tsatsai, Allah zai mai albarka. Amma duk irin aikin da mutum yake in bai da natsuwa, yana neman mata, yana shaye-shaye, to ko a ina yake aiki in ka bashi ka sai ta sha wahala. Sai ce illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, kuka ki ba da aure saboda gashi an gamsu da addini, an gamsu da ɗabi'ai, suka sai kuka kirkiro wasu abubuwa wace ba za ku ba da aure ba, to takun fitnatu fil ard, za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun arid, da barna mai faɗi. Za a samu barna iri-iri wanda kowa yana zai iya ba mu labarin irin barnar da ya taɓa ji ko ya gani ta faru sakamakon rashin a ce ba za a ba mutum aure ba, ko sakamakon ba a yadda da wani abu ba ɗoriya akan addini da halaye. An yadda yana da addini, yana da halaye, amma ce ba za a ba shi aure ba, kuma tana son shi ita yarinyar. Wannan hadisi ne Hasan, rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Yace ja'a fi Faidul Qadir, ya zo cikin littafin Faidul Qadir, sharhin Al-Jami' as-Saghir kenan. Sharhin wannan hadisin ya ce idza atakum ayyuhal awliya, da aka ce idza atakum, ku waliyan mace kenan, man tardauna, man dina ay ayyu rajulin yakhutubu muwalliyatakum, duk wani namiji, duk wani mutum da ya zo yana neman abun walittakarku, yana neman yarku kenan, tardauna khuluquhu bidam khuluq, wa fi riwayatin badalahu amanatahu, a wata riwayar a madadin khuluquhu sai ce kuka yadda da amanarsa, wa dinahu, da kuma addininsa, biyan ya kuna musawin lil makhtuba fi din, ya zama daidai yake da macen da yake nema a addini. Shi ta musulma ce Ahlus sunna, shi ma ya zama musulmi Ahlus sunna. An gane ko? Awul muradu annahu adl, ko kuma nufin ya zama adili. Falaysa al-fasiqu kuf'an li afifatin, domin fasiki bai dace da mace kamammiya ba, wanda ya shahara da fasikanci, a ce wani mazinaci ne, to bai halatta a bashi mace kamammiya ba. Fa zawwijuhu, in an same shi da wannan sharɗan guda biyu ku bashi aure, ai fa zawwijuhu iyaha, ku aura mai wannan yar da yake nema. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, fa ankihuhu, ku aura mai yar. Nadban mu'akkadan, wannan ana ainihin ana ba da umarni da kuma mustahabbantar da haka, ana ƙarfafa haka, kamar mustahabbi ne kenan amma mai ƙarfi. Bal in da'atil haja wajaba, ya ce bari ma idan buƙata ta kai zuwa ga a bashi auren, to wajibi ne a bashi. Akwai lokacin da zaka ga lalle wannan wajibi ne aura mai wanci, saboda barnar da za ta faru ana ganin ta a fili ko, wajibi ne a aura mai. Illa taf'alu ma umirtum bihi, in ba ku aikata abin da aka ba ku umarni ba, wa fi riwayatin taf'aluhu, in ba ku aikata haka ba. Qala at-tibi al-fi'lu kinaya anil majmu', wannan aikin Kinaya ne daga duka biyun. In ba ku aikata, ba ku aura mai abin da aka ba ku umarni na ku aura mai ba, ai illam tuzawwijul khatiba alladhi tardawna khuluquhu wa dinahu, in ba ku auren ma mai neman aure ba wanda kun yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, to takun fitnatun fil ard, ay tahdusu fitnatun fil ard, za a samu fitina a ban ƙasa in ya zama al'adarmu ta yawaitu akan wannan, ya zama mafi yawancin mutane suna hana aure ga mutanen da aka yarda da addininsu da kuma ɗabi'unsu. Yace khurujun an halil istiqama nafi'a, wannan zai sa mutane su dinga ficewa daga hali na daidaituwa wanda yake amfani, almu'ina alal afaf, wanda yake taimakawa wajen kamewa. Arid ya ce kalimatu arid yani kaza fi riwayat al-Baihaqi wa ghairihi. Imam al-Baihaqi ya ce fasadun arid, barna mai faɗi. Wa fi riwayatin kabir, fasadun kabir. A wata riwaya kuma suka ce barna mai girma. Wal ma'ana mutaqarib, ma'anar da tana kusa da juna. Wa fi riwayatin karrarahu thalath, a wata riwayar manzo Allah ya maimaita wannan maganar har sau uku. To an ba ku yi haka ba, to za a samu barna mai girma, mai girma, mai girma. Yani annakum in lam targhabu fil khulq al hasan wad din al mardi al mujibain lis-salah wal istiqama. Yace in ba ku yi kwadayin al khulq al hasan, kun ba ku yi kwadayin dabi'u masu kyau ba, wad din al mardi, ba ku yi kwadayin addini yardajje ba wajen ba da aure, almujibaini lis-salahi, wanda ababan nan guda biyu su suke wajabta nagarta. Din nagarta ana duba addini da halaye ko? To in ya zama kai uba ba ruwanka da addini da halaye, wal istiqama wanda yake wajabta mutum ya zama mutum mustaqim, mutum daidaitacce, mai dattaku, mai mutunci. To in ba ku yi haka ba, ragibtum fi mujarradil mali aljalib lit-tughyan aljari lil-baghi wal fasad. Yace in dai kaga mutum baya kwaɗayin addini a wajen ba da aure, bai damu da addini ba, bai damu da halaye mai kyau ba, to ƙarshe abin da zai damu da shi shine mene? Dukiya ko? Ragibtum fil mal, za ku koma kuna kwaɗayin dukiya ne kawai. Ina mai dukiya ko ba shi aure. Aljalib lit-tughyan, wanda kuma wannan yana kawo ƙetare iyaka. Duk wanda ya fahimci cewa za a ba shi aure ne kawai saboda yana da kuɗi, to in ba sa'a ba sai ya wulaƙanta wannan yarinyar da za a bashi. Aljar lil baghi, wanda yake jawo zalunci, wal fasad, da kuma barna, to takun wannan ainihin barna za ta kasance ila akhiri, zuwa ƙarshen sa. Awul murad, ko kuma abin nufi, in lam tuzawwiju man tardawna zalika minhu, idan ba ku auren ma wanda kuka yarda da wayannan abubuwa guda biyu nashi ba, kun yarda da addinin sa, kun yarda da halayensa, amma da kuka ce a ba za a bashi aure ba. Wa nazartum ila dhi mali, kuka koma kuna kallon mai dukiya, aw jahin, ko mai matsayi, yabqa aktharun nasi bila zawj war rijalu bila zawja. To wannan zai sa mafi yawancin mazaje kaga suna na rayuwa babu ainihin mata, saboda ko ina an ce su yi mai kuɗi za a ba aure, to shi kuma mara kuɗi sai ya dinga yawo ba mata kenan. Aktharun nisa'i bila zawj, afwan, za a samu mafi yawancin mata ba su da miji, domin mafi yawancin mutane ba su da kuɗi, ko ba ka ba ne? Don ya zama al'umma ta gina tsarin aure akan kuɗi, to lalle za a daɗe ba a samu mai kuɗi ba, ko ba ka ba? War rijalu bila zawja, za a samu mazaje da dama su kuma ba su da mata, saboda za su daina suka je sai a ce ba za a ba su aure ba. Don ya zama ga maza babu mata, ga mata babu maza na aure, to me zai zama canjin auren? Shine zina ko? Fa yakthuru zina, to zina za ta yawaita, saboda an tsananta aure ya zama mai wahala, to sai ga zina ta yi sauƙi. Isa kullum musulunci yake kwadaitar da aure ya zama mai sauƙi, saboda a toshe ƙofar zinace-zinace. Wa yalhaqul ar, za ga al'ar, aibi da abun kunya yana shiga kowane gida, yana haɗuwa da mutane. Kowane gida sai kaga ana samun irin matsaloli. Fa yaqa'ul qatl mimman nusiba ilayhi al'ar, sai ga kisa ko kashe-kashe yayi yawa Ga waɗanda ake jingina ma wannan ar, don aka jefe shi cewa yayi kaza, sai kaga dangin mutum suna so su ɗauki mataci akan shi. Fatahijul fitan wa tathurul mihan, to sai ga fitintunu sun ainihin tashi, sai ga musibu sun ainihin yunkura cikin mutane sun watsu. Wa qala al-Ghazali, Imam al-Ghazali ce ashara bil hadith ila anna daf'a gha'ilati ash-shahawati muhimmin fi din. Manzala ya ishara a wannan hadisin cewa tunkuɗe tunkoro na sha'awa da ƙarfin sha'awa a tunkuɗe shi ta hanyar aure abu ne mai muhimmanci a addini. Fa inna shahawat idza ghalabat, ya domin sha'awa in ta yi rinjaye akan mutum, walam yuqawimuha quwwatu taqwa, kuma ƙarfin tsoron Allah bai tunkuɗe ta ba, jarrat ila iktihamil fawahish, to za ta kai zuwa ga kutsa ma alfasha. Intaha, wannan magana ta Gazali ta ƙare. Yace wal fasadu khuruju shay'an hali istiqamati. Me yake nufi da fasad? Shine abu ya zama ya fita daga halin daidaituwarsa. Wajidduhu, kishiyarsa shine as-salah, nagarta. Wa huwa al-husul ala al-hal al-mustaqima an-nafi'a, shine kaga an samu hali daidaitacce mai amfani. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairu sadaqi aysaruhu. Mafi alkhairin sadaki shine sadakin da yafi sauƙi. An gane ko? So ba burgewa ba ne a ce an aibato sadaki mai yawa. Sai dai shi yawan sadaki yana da alaka da al'umma, da al'ada kowace al'umma. Akwai sadakin da zai zama mai yawa a wani garin, a wani garin kuma ba mai yawa ba ne. An gane ko? Da yanayin matakin da mutum yake da tattalin arziki. Yawwa, amma dai kullum abin da ake so wajen aure, kada a mai da shi abin burgewa da abin riya da goge raini. An gane, burgewa a aure shine a baka mace ka riƙe ta cikin mutunci da mutuntawa ko? To ka burge kenan. Kana so ka burge iyaye, ba wai wajen akwati zaka burge su. Ka kawo akwati a ta cewa ai kai ƙoƙari, a'a. Shine bayan an baka yarinyar, to a ji shiru. Ba za ka aji wani labari sai labari mai daɗi. In an kalle ta a ga alamun kwanciyar hankali da jin daɗi, ko ba ka ba ne? Duk sanda ta zo gida a ga alamun cewa kullum dai akwai alamun nishaɗi tare da ita da jin daɗi, to ka burge ke. Amma ka takura ka je ka yi akwati mai ƙaton yawa mai yawan gaske, amma bayan shekara ɗaya kuma ka fara ba 'yar mutane wahala, ta bushe, ta ƙanjame saboda tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. To wannan kaga wancan abin da aka yi a farko ya zama aikin banza ke. To burgewa shine yau da gobe. In dai yau da gobe aka ji shiru ɓangaren abin da ya shafi abinci da sutura da abubuwa na rayuwa, kana iya bakin ƙoƙarinka. Ɓangaren kuma haƙuri da danniya, shi ma kana iya bakin ƙoƙarinka, to babu burgewar da zaka ma mahaifi kamar wannan. Kuma wajibi ne matasa su sani cewa watan su tambayi, ya kamata ka ɗan tambayi wani dattijo mai yara, ka ce wa da Allah ku iyaye maza da mata, ya kuke ji ne kuka aurar da ƴarku? Aka ce ana samun matsala, ya kuke ji? Ba ƙaramin ƙunar rai mutum yake samu. A ce shi tana can tana fama da wahala, ana dukanta ko ana zaginta ko ana barinta da yunwa, ko kuma a ce yau gashi an sako mata, an sako mai ƴarsa, yana zaune gida ya dawo ya ga ƴarshi cewa wai an sake ta. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. So matasa ba su san yadda iyaye suke ji ba ne. Isa duk mahai dattijan da ya baka ya ka riƙe ta, zaka ga ba ƙaramin girma kai ke ba, ƙaramin jin daɗi yake ba. Ya ga ka riƙe mai shi lafiya lau, ta ba ta cikin matsalolin rayuwarsa. Duk sanda ku haɗu zaka ga yana girmama ka a zuciyarsa, ka rage mai nauyi. Amma kullun kai ƙara, kullun kai ƙara, kullun ana kuka da kai. So wannan ba ƙaramin takaici kake shigar da iyaye ba. So kuma kai ma kana da 'ya'ya mata ko baka ba? Kila yanzu lokacin baka zo lokacin ba ne, baka san irin damuwar da iyaye suke samu ba. Shi yasa ka tambayi iyaye ya suke ji game da 'ya'yansu, kuma wani irin daɗi suke ji in 'ya'yansu sun zauna lafiya. So duk wanda yake so ya burge surukansa, to ya sani cewa Bayan aure shine ake burgewa na hakika, kuma burgewar da ake so kenan. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah a wani hadisi yake cewa macen da tafi kowace, matan da suka fi albarka in an aure su, su ne matan da ba a sha wahala ba wajen auren su. Aktharun nisa'i barakatan aktharuhun aqalluhunna mu'na. Matan da suka fi albarka wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali da samar da 'ya'ya masu tarbiyya, to su ne matan da ba a ba mutum wahala ba sanda za a aura mai. Isa Umar yake faɗa cewa ku daina matsa ma mutane in sun zo neman aure a gidanku, ku bi su a hankali. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa so da yawa wani zubin zai zo, mutum zai zo neman auren mace yana son ta fa, amma ka fara gallaza mai kawo kaza kawo kaza, wannan sai ya dasa kiyayya a zuciyarsa game da wannan macen da yake aure, sai ya ji kuma baya son ta. Ana samun haka. Zai daure kawai aure ta, amma tun wajen auren aka tsaya da soyayyar, domin ana son shi akan me za a ba shi wahala. In dai ana so ita kanta macen, in dai ba yarinya bace ta ɗan yi hankali, ai za ta taka burki. Sai gaskiya fa kada a matsa masa. Amma yanzu waye ba zai ji bacin rai ba a ce ya zo neman aure sai da aka nuna gazawarsa, ya je kama ciki da falo ko wani gida aka ce aka je aka ga gida aka ce bai yi ba. Ana samun haka ko? A samu wasu mata marasa mutunci su je su ce mu ƴaƴanmu mun mata kaya da yawa, to wai sa ku mata kaya da yawa? Eh, wai dole ya kama gida, ba su ce wai dole fa su sai ya canza gida, wannan gidan bai yi ba. Kowa kwanan nan an kama kes irin wannan, ya kama gida aka ce bai yi ba. To wasu masu zuciya ma fasa auren suke ko? Wanda kuma bai yi zuciya ya fasa ba, to tun daga ranar an dasa mai wata kiyayya tsakanin shi da mutum, kuma daga ranar ya daina ganin mutuncin surukan nashi. Zai gane cewa ashe gida ba gidan dattawa ya zo ba, gidan ƙananan mutane ya zo. Tunda dai ba a titi za su kwana ba, ko ɗaki ɗaya ne na ruwan ko za ku kwana ɗakin ko shi ne ba zai kwana ɗakin ko? In ya kama mai kyau ya ji daɗi. Ke ku wayannan matan da kuke cewa ɗakin bai ba, ku ne za ku kwana ɗakin? Kayan da kuka yi kuma da kayan ku. Wayan saboda wani tsaban ma iya yi, wai sai a ce a su ɗaki biyu ake danki, gado biyu za a kawo mata, to wa zai kwana ɗaya? Wai dole gado biyu, saboda ka dole ka kama ainihin two bedroom ko kaza, ko kana da shi ko baka da shi. In kana da shi babu laifi, ko 8 bedroom za ka kama. Al'amarin aure ko a ce wai gado biyu za a mata, saboda haka dole ka kama ɗaki biyu. To duk wannan yakan sa tun kafin a yi auren a daina ganin mutuncin juna. Duk wanda ya kai su akwati aka kawo mai ruwaya cewa an raina fa akwatin nan, ba zai ji daɗi ba. Kuma wallahi wasu matan, tunda mata suke kai akwatin, so wasu matan ba za su bari matan da suka kawo akwatin su tafi ba sai sun nuna musu ba su ji daɗi ba. Kuma akwatin bai musu ba, sai sun yaga yaga da kayan, sun nuna cewa wannan duk robobi aka sa. Ko ba ka ba ne? A nuna musu ba su yi ƙoƙari ba, kuma su dawo su gaya ma ango cewa fa gaskiya fa an raina akwatin. To ya za a aure a ji daɗi? To kamar yadda malam ya ce, mafi yawanci abin da ke kawo matsalar shine an ban ma mata komai. Wato in ka kalli aure gaba ɗayan shi, kai sadaki ne kawai maza suke. Amma daga ran da aka yi sadaki, to daga ranar duk harkar ta koma wajen mata. Su za su kai kaza, su za su kai kaza, su za su kai kaza, komai su za su kai. Ba laifi ba ne hakan. Amma in kana son taka tsantsan kawai ku ce to kai namiji, kai uba misali, ka ce to a kawo akwatin, ni zan anshi akwatin. Eh? A ina? A Kano ko? To kaga yafi nan ma din wasu suna yi. A nan din ma wasu suna yi. Wa za ka uba ne zai anshi akwati. Kaga namiji yana da kawaci ko? Kuma namiji daman bai san wannan lissafin ba shi. Bai san wacce ce roba ba, wacce ce ba roba ba. Ko ba ka ba? To amma su mata da sun daga atamfa za su mata kuɗi. Kaga samu matsala. Ce wannan ai dubu kaza ake sayar ita, wannan kuma dubu kaza. Sai sun mu kayan kuɗi gaba ɗaya. Sai wannan mai kyau ce, wannan ba mai kyau. Amma su maza ba su da wannan, ba su san ma yanda abubuwan suke ba. To aka ba maza kuma dai me za su faɗa daga baya ba a bayan idan su ne. Ja fi faidul qadir ce khairu sadaqi aisaruhu, mafi alkhairin sadaqi shine mai mafi sauƙi, aqalluhu mafi karanci.
Lidilalatihi ala yumnil mar'ati wa barakatiha, domin ƙarancin sadaki yana nunin alkhairin mace da albarkarta, kamar yadda hadisi ya zo. ولهذا كان عمر ينهى عن المغالاة في المهر. Yasa Umar yana hana tsada wajen sadaki. Duk da bai da Umar yana bai da shari'a bata bashi dama ya masadaki iyaka ba, amma dai yana kwadaitar da mutane ku daina tsadar sadaki. Wa yaqulu, yana cewa ma tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai yi aure ba, wala zawwaja banati, bai aurar da ƴaƴansa mata ba, bi akthara min 12 uqiya, da sama da uqiya 12. Mana sadakin shi da ya bayar ya aure, da sadakin ƴaƴan shi mata da ya aurar, ba wanda sadakin ya wuce uqiya 12. Uqiya 12 kuɗi ne masu yawa, domin dirhami 40 shine uqiya ɗaya. To kaga 40 su 12 nawa kenan? Dirhami 480 ko? So kuɗi ne masu yawa. Amma na ce kowane al'umma da yadda suke lissafi ko? So wancan lokacin suna da sauƙi. Yawa, so sai mu ɗauki abin da yake wasa tsakiya, wanda ba za a ce an matsa ba. Sai ce falau kanat Makhrama, inda a ce tsadar sadaki matsayi ne ga mace. Wai wasu iyayen suke cewa a ai muna so kada ya raina ƴan mu, wasu kada ya raina ta, to za ku sai da ita ne? Inda sai da ita za a yi, to sai a sa mata kuɗi gwargwadon kwalitin ta ko? To amma ba sai da ita za ku yi ba. So in dai dan mutunci ne, daman ku farko ai ba ku shirya ba shi aure ba sai da kuka yarda da mutuncinsa ko? To in dai dan mutunci ne, to sauƙi da za a mai ba zai sa ya raina ta ba. In kaga ya raina ta saboda sauƙi, to daman ba mai mutunci ba ne, ko ba ka ba ne? To ku kuma daman waye ce ku ba mara mutunci aure? Ai tun farko daman sai da ku tabbatar yana da ɗabi'u masu kyau, yana da kirki, yana da dattaku, ko ce za ku ba shi aure. To in dai yana da wayannan siffofin, to insha Allah sauƙi da za a masa sai dai ya ƙara girmama ta, ya ƙara mutunta ta, ba dai wulaƙanta ta ba. In dai ka ba namiji mai mutunci aure, ka sassauta mai, musamman kai uba, ka nuna tausayawa, ba a yi auren da an yi aure kuma ana bin shi bashi ba, to yaushe zai ji daɗin auren? An gama aure ana bin shi bashin 250,000, ana kiran shi awaya ana mai tes, kaga za a hana shi jin daɗin auren ko? To kada ya auren da sai ya jigata, ya yi ɗan wuya. Wani in zai aure sai ya rame, kaga matashi duk ya rame, ya bushe, wai aure zai. So in ka sauwaƙe masa, insha Allah daga wannan sauwaƙe ba zai manta da kai ba ko? Zai dinga mutunta yarinyar saboda mutuncin mahaifinta. Sai ce falau kanat makarama, inda tsadar sadaki matsayi ne, lakana haqqukum biha, to da manzo Allah shi yafi cancanta matan shi da ya aura a musu sadaki mai yawa, ballantana kuma 'ya'yan shi na cikin su ko? Da ya kamata ce an sa musu kuɗi masu yawa. Yace intaha muraduhu wa muraduhu anna hadha huwa al-akthar, ma'ana wannan abin da ya ambata shine mafi yawa. Waja'alna lil muttaqina imama, kuma ya ce Allah ka sanya mu cikin masu jagorori ga masu takawa. To manzala shine jagoran masu takawa ko baka ba? So da abin da zaka yi sai kai koyi da shi. Yace qissatu Sa'id bin Musayyab wa ma'a tilmidihi Abi Wada'a. Ga wata kissa nan ta Sa'id bin Musayyab tare da ɗalibinsa da ake kira da Abi Wada'a. Ja fi siyari a'lamin nubala lil Imam az-Zahabi rahimahullah. Ya zo a cikin wannan babban littafi da ake kira da Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi. Littafi ne babba wajen tarihin gwaraza na musulunci. Qala Abubakar ibn Abi Dawud kanat bintu Sa'id qad khatabaha al-Khalifa Abdul Malik li ibnihi al-Walid. Yace bintu Sa'id, Sa'id bin Musayyab yana da wata yarinya. Yarinya nan ta shahara da ilimi da kyau. Ga kuma babanta babban malami shine ma sayyidu tabi'in. To saboda matsayinta khatabaha al-khalifa, khalifa amirul mu'minin, sarkin mu'minai na wannan zamanin, Abdul Malik dan Marwan, ya nema ma dan shi libnihi al-Walid, ya nema ma dan shi Walid, ya ce ya aiko ma Sa'id bin Musayyib a Madina cewa ina so ka aura ma dana Walid aure da yakka. Kaga babban magana ce ko? Wanda wannan Walid din shine zai zama khalifa bayan babansa, shine Waliyul Ahad, yarima ne mai jiran gado. Falam yazal yahtalu Abdul Malik, amma fa aba alaihi, amma Sa'id bin Musayyib ya ce ba zai bayar ba. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne.
A ce ɗan shugaban ƙasa ana neman aure, a ce ba za a bashi ba, kaga ba kowa zai iya ba ko? To bare wannan yafi shugaban ƙasa, khalifa ne, sarkin mumine ne na duniya gaba ɗaya, matsayin shi yafi matsayin shugaban ƙasa, babban matsayi ne. Walam yazal yahtalu Abdullahi alaihi, Abdul Malik alaihi, Abdul Malik bai gushe ba yana dabara ya matsa mai ya ba da auren, tunda an kwadaitar da shi yaki kwadaituwa, hatta darabahu mi'ata sautin fi yawmin barid, har yasa aka mai bulala 100 a ainihin yini mai tsananin sanyi. Tunda an kwadaitar da shi bai kwadaitu ba, to bari a tsoratar da shi. Wa sabba alaihi jarrata ma'in, kuma yasa aka kwarara mai tulu na ruwa a cikin sanyi, yasa gwamnan shi na Madina mai haka, aka kirkiri wani laifi aka jingina mai, aka dinga mai wannan abun. Wa albasahu jubbata sufi, ya sanya mai alkabba ta gashi. Amma Abu bin Sa'id bin Musayyib ce ba zai bayar ba, yashi ce ba zai bayar ba. Qala Abu Wada'a, Abu Wada'a ya ce wa kuntu jalisu Sa'id bin Musayyib, ni kuma ɗalibi ne, ina zama a majalisin Sa'id dan Musayyib, mana kaman almajiri ne wanda yake neman karatu wajen malamin sa. Fa faqadani ayyaman, to sai ya neme ni ya rasa wasu kwanaki, sai daɗe bai ganni ba. Falamma jituhu, lokacin da na zo, kala aina kunta, ina ka tafi ne ban ganka ba kwana biyu baka zo makaranta ba. Qultu, sai nace tuwfiyat ahli fashtaghaltu biha, sai ce ai wallahi iyalai na ne suka rasu, mata ta ce ta rasu, sai na shagaltu da ainihin janaza da kuma amsar gaisuwa, shi sa kwana biyu ban zo, ban samu zuwa karatu ba. Faqala ala akhbartana fashahidnaha, dan me baka ba mu labari ba mu zo mu halarci janazarta. Suma qala, sai Sa'id ibn Musayyib ya ce ma ɗalibinsa, halista hadatha mar'atan, to yanzu kai sabon aure tunda matarka ta rasu. Fa qultu yarhamukallah wa man yuzawwijuni wa ma amliku illa dirhamaini aw salasa. Sai Allah ya ma rahama akramaka Allah, wa zai bani aure wacce mara kira ka bani ita, ban mallaki komai ba sai dirhami biyu ko uku, irin almajiran da ba abin da suka sa a gaba sai karatu, wa zai bani aure? Qala ana, Sa'id ya ce ni zan baka. Fa qultu wa taf'al, zaka bani aure? Qala na'am, zan baka. Auren wa zai bashi? Yar da ya hana dan gidan mene khalifa ko? To ga wani ustazu bai da ko sisi, ya ce zan baka aurenta. Shi yana ganin kamar da wasa da shi, zai ce wa tafa'al, da gaske kake? Qala na'am, ya ce da gaske nake. Summa tahammada, nan take ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi, yana muqaddimar daura aure kenan. Wa salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, nan take ma annabi salati, wa zawwajani, ya ce na daura ma ita ala dirhamaini, akan sadaki dirhami biyu. Ba wani bata lokaci, ba magana jika ka dawo, ya ce na auren ma ita. Au qala thalasa, ko kuma dirhami uku. Fa qumtu, sai na tashi na rude, wa ma adri ma asna'u min al-farahi, ban sanya zan yi ba saboda farin ciki. Yar da aka ce ta kai matsayinta da kyanta da iliminta da matsayinta ta kai a nema ma ɗan khalifa a aurenta, kaga ba ƙaramin mace bace ko? Sai gashi yau an aura min ita, to dole ruɗe. Yace sai na ruɗe. Fasirtu ila manzili, na tafi gidana, waja'altu atafakkaru fi man astadin, ina tunanin yanzu gurin wa zan je in nemo bashi, a dan shirya gida a samu yanda amarya za ta shigo. Fa sallaitu al-maghriba, na sallan magriba, wa raja'tu ila manzili, na koma gidana, wa kuntu wahdi, ni kadai ne a gidan, sa'imin na yi azumi. Fa qaddamtu asha'i uftir, na dan nemo abin buɗe baki na, ina so in yi buɗe baki. Wa kana khubzan wa zaitan, kuma ba wani abu ba ne, waina ce da mai, zan dangwala in yi buɗe baki. Fa idza babi yuqra, sai kawai na ji ana kwankwasa ƙofa. Fa qultu man hadha, nace waye wannan? Fa qala Sa'id, Sa'id ne yake kwankwasa ƙofa. Fa afkartu fi kulli man ismuhu Sa'id illa ibn al-Musayyib, na dinga tunani duk wani wanda na sani sunan shi Sa'id, sai da na tuno ko dai shi ne ya zo, amma ban yi tunanin cewa Sa'id bin Musayyib ba ne ya zo. Ma da ya ce Sa'id, to sai na ce wani Sa'idin kuma, Sa'idin ƙasar layi ko saman layi? Amma ban tuno wai shi sawa Sa'id bin Musayyib ba ne, dan ban tunanin shi ba ne zai zo. Yace fa innahu lam yura 40 sana illa baina baitihi wal masjid, domin shi malami na Sa'id bin Musayyib a shekara 40 da ta wuce ba taba ganin sa ba sai tsakanin gidan shi da masallaci.
In dai ka gan shi to za je ko dai daga gida za shi masallaci ko daga masallaci za shi gida, amma ba za ka taɓa ganin shi a wata hanya ba sai wannan hanyar. To yasa ban taɓa kawo shi ba ne. Fakarastu, sai na fito, fa idza Sa'id, sai na ga a ashe Sa'id bin Musayyab ne. Fa zanantu annahu qad badalahu, to sai gaba na ya faɗi, da sai na zaton tofa ko dai ya canza shawara ne, wannan auren da aka bani ma daman na jinjina shi, to ko an yi fasa bani ne. Fa qultu ya Aba Muhammad, ala arsalta ilayya fa atika? Nace akramuka Allah Aba Muhammad, dan bi baka aika an zo ba? Ai ba sai an zo an same ni ba. Qala la, sai ya ce a anta ahqqu an tu'ta, kai ka fi cancanta a zo a same ka. Innaka kunta rajulan azban, kai mutum ne gwauro baka da mata, fatazawwajta, kuma yau kayi aure, fakarihtu an tabita al-lailata wahdaka, sai na kyamace a ce ka kwana yau kai kadai, tunda dai an ma aure to bai kamata ka kwana ba matarka ba. Wa hadhihi imra'atuka, ga matarka na kawo maka. Kun ji salaf ko? To dole ne ce shi salafi ne, to haka ake salafiya. A wace ta mana surutun banza wai shi salafi salafi. Ko baka ba? Yace ga matarka na kawo maka. Fa idha hiya qa'imatun min khalfihi fi tulihi, sai ga ta a tsaye a bayansa, irin tsawon su ɗaya. Ka san daga cikin ainihin haiba ta mace ta zama doguwa ko? To shi ma dogo ne, ita ma doguwa ce kyakkyawa. Summa akaza biyadiha, ya kamo hannunta, fadafa'aha fil bab, ya tunkuɗa ta cikin gida, aka buɗe ƙofa, wa raddal bab, ya kulle ƙofa, ya tafiye shi. Shikenan an gama aure. Muku yanzu sai ka shekara ɗaya kana je kaka dawo, ko baka bari? Ce ka je ka dawo, kanin babanta ne bai dawo ba, ta baka wahala. Da ya turo ta, fasaqatatil mar'atu min alhaya, matar sai ta tsugunna ta faɗi ƙasa saboda kunya, sai ta tsugunna. Fastawthaqtu min albab, to sai na ainihin tabbatar da ƙofar ta kulle da kyau. Ko baka ba? Ahkamtu igla'ahu, na kulle ƙofar da kyau. Summa wadatu alqas'a fi zilli siraj likai la tarahu, domin dama yana cin abinci ne a dan wani koko haka, yana fama da wani busasshen waina. Ko baka ba ne? Sai na karkatar da wannan akushin fi zilli siraj, a can inuwar fitila ta baya kenan, likai la tarahu, saboda kar ta ga abin da nake ci. Domin amarya ta zo ta ga busasshen waina, ai kaga babu nan, kamata ta ga kaji, ko baka ba? Thumma sa'idtu ila sathi, sai na hau saman gida, faramaitul jiran, sai na dinga jefa ma makota ainihin abin nan tsakuwa, ina jifa gidajensu, ma'anan ina so su zo dan su san cewa fa na yi aure. Aina daituhum, suka zo, faja'uni, suka zo, faqalu ma sha'anuka, me ya same ka muka ji kana jeho mana duwatsu? Fa khabartuhum, na ba su labari cewa aure na yi, yar gidan kuma Sa'id bin Musayyib. Na ce Sa'id bin Musayyib ba shine malami mafi shahara a zamanin sa. A ce yau an kawo yarsa, malami mafi shahara a ba a Madina ba, a zamanin gaba ɗaya, malamin Imam Malik kenan. Wa nazaru ilaiha, suka sako. To kaga an yi aure ana buƙatar mata su zo su dan share gida ko a dan shirya amarya, a dan yi abubuwa da aka saba. Saboda sai suka sako. Wa balaga ummi, labari ya je ma mahaifiyata cewa fa an kawo mun amarya. Faja'at wa qalat ko, sai mahaifiyata ta zo ta ce min wajhi min wajhika haram in masastaha qabla an uslihaha ila thalathati ayyam. Tace fuskata da fuskarka haramun, mana kan ƙara ganinka, ko kuma haramun ban san ganinka, in masastaha, in ka kuskura ka shafi wannan matar da aka kawo maka, qabla an usliha, kafin an shirya maka ita, ila thalathati ayyam, zuwa kwana 3. Kun san da an zai aure sai an shirya mace. To amma shi aka kallahu malam ba ruwan shi da wani a shirya mace, kawai ya kawo mai. To su sun da mata ne sun san yadda ake yi, sai ta ce to yanzu dai an kawo ma amarya, amma ka fita harkarta, ka bari za mu shirya ma ita, ka hakura kwana 3. Fa qamtu thalathan, na zauna kwana 3 ina jiran a gama shirya mun amarya. Summa dakhaltu biha, bayan kwana 3 na tare da amaryata. Yace fa idha hiya min ajmalin nisa, sai ga ta mafi kyawun mata. Ai ko ba faɗa ba ka sani, tunda aka ce dan amirul mu'minin ana neman ta, kaga ai an leko musu ne ko. Wa ahfazan nasi likitabillah, kuma cikin mafi haddar mutane wajen Qur'ani, ga ta mahaddaciya Qur'ani, ga kyau ga lada kenan ko. Wa alamihim bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Kuma mafi sanin mutane da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta san Qur'ani, ta san sunna. Wa arafihim bi haqqi zawj, kuma tana cikin mutane mafiya sani wajen sanin haƙƙin miji, an mata tarbiyya. Fa makattu shaharan la ati Sa'id bin al-Musayyib, saboda jin daɗi sai da ne wata ɗaya ban je makaranta ba. Ko ba ka ba ne? Yana watan shahrul asr kenan ko? Eh, muni me suke ce honeymoon. Summa ataituhu wa huwa fi halqati. To wata rana bayan wata ɗaya sai na je na samu Sa'id ibn Musayyab yana cikin halka yana ba da karatu. Fa sallamtu, na yi sallama. Faradda alayya salam, ya mai min da sallama, wa lam yukallimni, bai ce min komai ba, hatta taqawwada al-majlis, har sai da majalisin ya watsi, aka gama karatu ko ya watsi, ai tafarraka aka watsi. Falamma lam yabqa ghairi, lokacin da ya zama ba wanda ya saura sai ni, kala sai ce ma halu zalikal insan, wancan mutumin da muka kawo maka ya halinsa, wai yashi yake tambaya ko ya ka samu matarka da muka kawo maka? Qultu khairun ya aba Muhammad, ya ce wallahi yana cikin alkhairi, na samu alkhairi ya aba Muhammad. Alama tuhibbu, alama yuhibbu as-sadiqu wa yakrahu al'adu, na same ta akan yanda masoyi yake so a samu da kuma yanda maki yake kyama. Shi maki ya bai so ka ji daɗi ko? Watan duk wani masoyi na zai taya ni murna, duk maki ku sai ya ji haushi, haka na same ta. Fansaraftu ila manzili, daga nan na koma gidana. Fa wajjaha ilayya bi 20,000 alf dirhamin, shi kuma Sa'id ibn Musayyib bayan na tafi gida kuma ya aiko min da dirhami 20,000, ya ce wannan kuma kyauta ce na baka. An mai aure a sadaki dirhami 3 ko, sannan an bashi dirhami 20,000. To da Allah ya zo wannan ba zai girmama ta ba? To wannan shine irin wannan auren, shine auren da ake so ya yaɗu tsakanin musulmi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, duk da ba za mu iya wannan ba ko, to amma mu kwatanta, in ba za mu iya irin yadda suka yi ba su magabatan, to me dan yi koyi da su koya yake. Yana da kyau duk sanda aka zo za yi aure to sunna ta bayyana, a gane cewa mu Ahlus sunna ne. Allah sa mu dace. Za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Ayoyin nan guda biyu cikin kitabun da aka cewa inna amwalakum alaikum aduwwan lakum.
Eh.
Kuma fitina ya shi fassara take da kuma wani haka ne da aduwwan lakum an ce iyalin ka aduwwan.
Ai ba duka aka ce, min aka ce, wani ɓangare. Wasu daga cikin matanku da wasu daga cikin 'ya'yanku, alaƙa ku da su alaƙa ce ta maki, mana kuna ganin kamar masoya ne amma suna muku abin da makiya ne suke, domin za su iya sa ku yi asara addinin ku, amma ba duka ba, min wasu daga ciki. Yawwa. Alaikum salam. Eh, bari su gama. Na'am. Sadaki yana da karanci ko bai da karanci? A malikiyance yana da karanci. Sun ce dole sai ya zama rubu'u dinar, kada ya kasa da rubu'u dinar, shine nisabi na yanke hannun barawa ko? Wace dole sadaki ya kai rubu'u dinar. Amma a gaskiya in ka koma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to zaka ga cewa sadaki bai da karanci. Saboda manzo Allah ya ce mu wani da yake son a daura mai aure, ya ce je ka kawo sadaki, ya ce banda kuma, ya ce kai je ka nemo ko khataman min hadid, ko karfan zobe ka kawo a daura muku aure. Ba a aure ba sadaki, ko ya yake dole zama kuma sadakin dukiya ce, yana da kima. To karfan zobe zai kai nawa? Shi ne ce karfan zobe zai kai nawa? Eh, zoben ƙarfe ne kawai.
Ko 1,000 na yi.
200 ko?
Ko 1,000 ko.
To ga me sai da zobe ne. To kaga manzo Allah sai ce walau khataman min hadid. Yace je ka nemo ko karfan zobe. Yace wallahi ko karfan zoben ban da shi. Ce to ba aure. Ai ya tafi ya ce to zo ka haddace Qur'ani, ya ce ina haddace suratu kaza da suratu kaza. Kai ka haddace su akwai tilawa? Yace akwai tilawa. Yace to na aura ma ita, je ka koya mata Qur'ani. Shi ma koya Qur'ani a matsayin sadaki. So wannan shine a gaskiya sadaki bai da iyaka. Ta ƙasa ko ta sama. Ta sama ma bai da iyaka. Amma dai ta saman an so a sassauta. Eh, ta ƙasan kuma saboda fita cikin saɓani, to shi ma an so kada ka ce zaka ce sadaki 20,000 yanzu. Ka dai sa shi dai ko da rubu dinar ɗin ne ko? Saboda ka cire kanka cikin saɓani. In aka ce malamai sun yi saɓani, to mustahabbi ne fice mu saɓanin.
Mana kai aure akan sadakin da babu saɓani akai. Kada ka ce ai sadakinka a gurin wasu mazhaban yayi, a wata mazhaban kuma mene bai yi ba. To duk da arraji din bai da karanci, to amma ba an ce dole kuma sai ya zama ƙasa da rubu dinar din ba. Ka sa sadakin yanda ya kai rubu dinar saboda fice masabani shi yafi. Na'am. To wai yana cewa ba laifi ba ne ka aurar da yarinya ba kai da shimfiɗa ba. So akwai abin da suke cewa al-ma'rufu urfan kal mashruti shartan, abin da aka sani a al'ada wani zumi yakan zama kamar sharadi. Tunda yanzu al'ada ta gudana akan cewa iyayen ita yarinya su suke mata kayan ɗaki, to in ka san ba za ka yi ba tun farko ka faɗa, ka ce to kaga ni ba zan ma kayan ɗaki ba, so amma ni ma kada ka kawo akwati. Shikenan ko baka ba ne? Kada ka kawo akwati, matarka ce in ta zo gida ka so mata kayan da kake so, in kala 5 ne ka so mata ko kala 10 ne, amma dai ban baka ba ba zan amsa ba. Ka nemi kayan ku je ku tare, ka gaya mai tun farko. Amma kada ka bari ana jiran ka kawo a ji shiru, wannan zai kawo matsala ko baka ba ne? Ko kuma an kama akwati ana ta murna, kai kuma ka ce ba za ka yi kaya ba, to zai iya kawo matsala ko shakka ba. Na'am, ina zuwa.
Game da shi wani sadaki da aka ce bai da karanci.
Eh.
Da shi wani ma hadda ayoyin Qur'ani an ce ya zama sadaki gare shi. Haka da kuma irin abubuwan da aka yi a da malamai waɗanda sai a ga cewa sun ɗaura wa mutum ɗiya. Ana ganin kamar cewa a dai wai an ba shi sadaka. To ko za a iya auna abin da cewa sun yi amfani da irin waɗannan tafsirin suka auren mutum da wannan. Tunda wani abu ne wanda sirri ne ba sai su ake suka na mutane cewa ga abin da.
A'a, akwai bambanci tsakanin sadaka da kuma ƙarancin sadaki. Dole a samu sadaki ko mun ƙarancin sa. Ai shi Qur'ani, koyar da Qur'ani ai aiki ne wanda zaka yi a biya ka. Manzo ce inna haqqa ma akhastum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da za ku anshi lada akan shi shine littafin Allah. Yani akwai koyar da Qur'ani na wajibi, akwai kuma da ba na wajibi ba ne. Misali, ka zo ka samu mutum ya musulunta bai iya Fatiha ba, kuma ba daga kai sai shi a guri, dole ka koya mai Fatiha, kuma bai halatta ka anshi ko sisi ba. Ko ka je wani gari aka ce duk garin ba wanda ya iya Fatiha sai kai, ya zama wajibi ka koya musu. To amma yanzu kamar nan Kaduna, sai wani ya ce yana so shi ta haddace Qur'ani, wajibi ne kai zaka haddace mai da Qur'ani? Allah bai wajabta ma ba ko? Yakka ta haddace Qur'ani, to ni kuma ina son ta, zan haddace da ita Qur'ani ya zama shine sadaki. Ya halatta. Domin ka je wata makarantar akan haddace Qur'ani sai ka biya kuɗi, sai zaka biya 500,000 a shekara, ko baka ba ne? Kuma ana biya, ko baka ba? Su ka koyar da Qur'ani wanda yake sama da na wajibi, ba wajibi ba ne akan ka kai, ko baka ba ne? To kaga ashe kamar yayi daidai da Annabi Musa da ya ce zan aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴana ala an ta'ajurani thamaniya hijaj, zaka mun kwadago na shekara 8. To ashe kwadago yakan iya zama sadaki, saboda shi kwadago yana da kimar kuɗi. Kamar yadda zaka yi kwadago a biya ka kuɗi, to zaka iya kwadagon ya zama sadaki. So amma ba a aure kyauta, ba kuma a aure saraka. Na'am.
Na ga wasu wani mata da biyu suna muhawara akan da aure.
Eh.
Shi ya ce kada ya tai kamin mutum ya zo gida ne ta faɗa ma in sun bai hada su haɗu can kasuwa ko makaranta ya ganta yi magana ba. Amma kafin ya zo gida ne ya aiko shi ya ba da izinin ya zo. In ya zo gida isko suna magana da ita, ya san izini ya ba su. Ita kuma ta sai ta ce ina nan suna muhawara ne. Ta ce ai nan bariki ba haka nan, sai dai mutum ta zuwa gidan, daga nan ne za a shirya. Sai a ce ya aiko, to wani addini.
Shi yake daidai, kuma ya tabbatar da dokar da ya sa ta tabbata. Yawa, Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka ma dakta da alkhairi ya kuma ƙara lafiya da ikhlasi. A ran Asabar idan Allah ya kai mu, dakta yana da muhadara da zai gabatar a nan masallacin Ɗanfodiyo tsakanin magariba da isha'i insha Allah. Taken muhadaran kuma shine dalilan da ke tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato dalailun nubuwa. Ranar Asabar ɗin nan mai zuwa tsakanin magariba da isha'i. Kuma sanarwa ce daga duk ɗaliban shi dakta a duniya cewa karatun da aka saba bibiya na aƙida da yake a ranar Asabar bayan sallar magariba ɗin, wato aƙidatul wasitiyya, a ranar babu, saboda malam zai gabatar da muhadara a masallacin Ɗan Fodiyo insha Allah.
Kuma mun yi bayani kwanaki a nan cewa duk mai son ya rinka samun audio na karatukan dakta, to lallai mun riga mun keɓe ainihin group nashi kasatan, akwai na maza da mata. In dai kana so ka ganin karatukan dakta, sai dai kana cikin wannan. Kuma mun faɗi namba, mun ce duk wanda yake da buƙata zai mana sallama a WhatsApp, ya ce kawai majalisin Dr. Nura Musa Al-Misri, za mu tura masa link in ya so ya shiga wannan group ɗin. A daina tambayar mu karatukan dakta gaskiya, tunda mun riga mun yi bayani. Dan akwai masu tambaya cewa a tura musu, kuma bayan mun riga mun yi bayani cewa duk wanda yake buƙatan karatun dakta, to sai fa lallai yana cikin wannan group ɗin insha Allah. Allah ya samu dace. To lambar ita ce kamar haka: 080 26 30 99 82, 080 26 30 99 82. Mata 090 96 13 21 99. Mata 090 96 13 21 99. Allah ya samu dace.
Na'am. To Allah ba dai wannan juma'a ba ko? Sai dai wata juma'ar. Wata juma'ar in Allah ya kaddara. To Allah ya sa mu dace. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.